Ba a ja daga. Shi mai girma shugaban kasa, tun lokacin da na ga ya kusanto da ɗansa, ƙaninsa, amininsa, mai girma gwamna, wato ina magana a Bola Tinubu kenan, tun a lokacin na tabbatar mai girma shugaban kasa da izinin Allah gama cin zaɓe.
Abinda wasu za su ce, zaɓen nan ba gwamna ne kaɗai yake yin shi ba, al'ummomi ne suke gudanar da wannan zaɓen. Menene abin da kake ganin cewa shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu a matakin tarayya ya yi ma jihar Sokoto da kai kake ganin cewa ya cancanci za a ƙara zaɓen shi ko kuma a sake zaɓen shi a 2027 da ke tafe?
Abubuwan da mai girma shugaban kasa ya muna a jihar Sokoto ai ba sa lissafuwa.
Kai yanzu ka gamsu da irin hoɓɓasar da gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Tinubu take, musamman wajen samar da tsaro?
Mutane na sha faɗa irin wannan magana, shi sha'anin tsaro wato abu ne wanda yake kamar kurman abu ne, wanda yake waje yadda yake kallonsa daban kuma yadda yake daban.
Amma kai ka gamsu da matakan da ake cewa ana ɗauka?
A matsayina wanda na fahimci abin da ya shafi matsalar tsaro, na gamsu da matakan da ake ɗauka.
Ya misali, wani maki zaka ba da, 100% ne ko kuwa dai 90 da kaza?
To ai ka san 100% sai Allah subhanahu wataala. Sunana Honorable Gazali Aliyu Raka, mai baiwa shugaban karamar hukumar mulkin Tangaza shawara a harkokin tsaro, wato Honorable Isa Salihu Bashir Kalanjeni.
Kwanakin nan ba da jima wannan ba an ga gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ziyarci ƙananan hukumomi wanda ake magana cewa kamar suna fama da ainihin matsalolin tsaro. Me ya je ganowa ne ko kuma me ya tattauna lokacin da ya yi wannan ziyarar?
To alhamdulillahi, da yake gaskiya wannan sai ce karo na biyu ne da shi mai girma gwamna ya ziyarci ƙananan hukumomi. A taƙaice dai, lokacin da ci zaɓe karon farko ya zagaye ƙananan hukumomi domin godiya ga al'ummar jihar Sokoto da suka ba shi goyon baya, suka amince masa ya jagorance su. So wannan karo kuma ya zagaye ƙananan hukumomi, musamman waɗanda suke da matsala ta tsaro, inda kuma a mataki na farko aka tantance batch na farko waɗanda suka rasa rayukansu da kuma waɗanda suka yi rauni, inda duk kowane mutum ɗaya wanda aka tantance shi cewa yana ɗaya daga cikin wanda ibtila'in 'yan bindiga ya sanadiyar rayuwarsa, akan ba iyalinsu, a kowane akan bai iyalinsa naira miliyan 2 da buhu 5 na shinkafa. Waɗanda kuma suka yi jinya a asibiti, don galibin mutanen da suka samu raunuka waɗanda aka sani officially, gaskiya a ƙarƙashin jagorancin ƙananan hukumomi sukan ɗauke su su kai su asibiti. To amma alhamdulillah, duk da hakan dai kana cikin mutanen da aka kai asibiti da rauni kuma ka samu sauƙi, to an baka buhun shinkafa uku da kuma 250,000, wanda shi ne mataki na farko. Kuma alhamdulillahi jama'a sun karɓa, sun yi godiya. Duk da yake shi mai girma gwamna mutum ne wanda yake da alaƙa tsakaninsa da al'ummarsa ta fahimta, kuma yakan ziyarce su a kowane lokaci. So wannan shine dalilin wannan ziyara.
Amma kawai abinda zai ba wani mamaki shine kamar kai ma yanzu kayi magana cewa lokacin da aka ci zaɓe an je an yi godiya, amma tun bayan wannan godiyar wasu za su yi zargin cewa ba a ƙara jin ɗuriyar gwamna ba, musamman waɗannan ƙananan hukumomi. Wasu za su ce watakila sai yanzu da aka fara hararar zaɓen 2027.
Wannan ba shi da alaƙa da abin da ya shafi zaɓe, saboda bayan ya yi ziyara ta godiya da ban girma da aka zaɓe shi a matsayin gwamna, duk ƙaramar hukumar da take jihar Sokoto babu ƙaramar hukumar da mai girma gwamna bai kaddamar mata da aikin da ya kai biliyan 1 ba, saboda mutanen kowace ƙaramar hukuma su san an san bambancin gwamnati, domin su tabbatar da cewa wannan gwamnatin tasu ce ba ta wasu ba ce. So saboda haka idan ka duba, duk mutumin da aka ce ya ziyarci ƙananan hukumomi kuma ya kaddamar musu da aika, kowace babu karamar hukumar da ba kaddamar ma da aikin da haura biliyan 1 ba, banda abubuwan da suka yi ta wakana, rabon kayan abinci, rabon takin zamani, rabon kayan masana'antu. Wannan a duniya kowa ya shaida mu ne kan gaba a Najeriya.
Amma duka abinda wasu za su ce, amma duka abinda zai ba wasu mamaki shine ƙananan hukumomin nan da ke fama da matsalolin tsaro suna buƙatar gwamna, watakila wasu za su ce akwai buƙatar shi gwamna ya mai da hankali kansu, amma dai watakila bai kai ziyara ta gani da ido ba sai yanzu da ake ganin cewa kamar zaɓe ya fara kunno kai.
Mutanen jihar Sokoto suna da fahimta kuma suna da adalci. Yanki mafi fuskantar matsalar tsaro shine yankin gabas. Amma ka je ka bibiyi ziyarar mai girma gwamna wannan yankin. Wannan al'umma sun tabbatar cewa wannan matsalar mai girma gwamna ya gaje ta, kuma sun tabbatar ya mai da hankali a kanta. Na sha faɗa a baya, babu wani abu da jami'an tsaro suka nema a ƙarƙashin mai girma gwamna don ci gaba da kawo tsaro a wannan jiha wanda suka nema ko menene shi Aka yi awa 24, mai girma gwamna bai bayar ba. Saboda wannan al'umma, idan ka duba da suka fito suna daririyar gwamna, suna maraba da zuwansa, kuma suna masa fatan alkhairi, ma'ana sun gamsu kuma sun yadda sun amince da jagorancinsa, kuma sun tabbatar cewa yana kawo musu ɗauki da kulawa da abin da ya shafi rayukansu fiye da tsohon gwamnati.
To amma mai Sakkwatawa ke cewa, tunda jihar Sokoto nan jam'iyyar APC ke mulki, Najeriya ma baki ɗaya APC ce take mulki? Me Sakkwatawa ke cewa game da ainihin zaɓen 2027, musamman abin da ya danganci jam'iyyar APC?
To alhamdulillah, ai mu a nan jihar Sokoto da ma Najeriya ga baki ɗaya, yar manuniya ta nuna. Ba na cewa babu 'yan adawa, akwai 'yan adawa amma tsiraru na jihar Sokoto. Akwai 'yan adawa don babu jam'iyyar adawa.
Yanzu kana so ka tabbatar da cewa kamar watakila in an zo an kada zaɓe, shugaban ƙasa Bola Tinubu zai ƙara lashe jihar Sokoto kenan, ko kuma zai lashe jihar Sokoto?
Abinda Bahaushe ke cewa ko gobe a ja daga. Shi mai girma shugaban ƙasa, tun lokacin da na ga ya kusanto da ɗansa, ƙaninsa, amininsa mai girma gwamna, wato ina magana a Bola Tinubu kenan, tun a lokacin na tabbatar mai girma shugaban ƙasa da izinin Allah gama cin zaɓe. Saboda gwamnan jihar Sokoto yana ɗaya daga cikin mutanen da suke da sa'a a rayuwarsu. Shekara 45 suka gabata zuwa yau, ka je ka binciki tarihinsa, duk abin da ka kulla ka haɗa da shi, to insha Allah kaso 99 duk abin da aka kula da shi a rayuwarsa yi nasara a kansa. Ma'ana yana cikin mutanen da suke da sa'a a rayuwarsu.
Amma misali wani rabu Gazali Aliyu Raka, abinda wasu za su ce, zaɓen nan ba gwamna ne kaɗai yake yin shi ba, al'ummomi ne suke gudanar da wannan zaɓen. Menene abin da kake ganin cewa shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu a matakin tarayya ya yi ma jihar Sokoto da kai kake ganin cewa ya cancanci za a ƙara zaɓen shi ko kuma a sake zaɓen shi a 2027 da ke tafe?
Alhamdulillah, abubuwan da mai girma shugaban kasa ya muna jihar Sokoto ai ba sa lissafuwa. Kuma ba wai jihar mun, ina magana a Najeriya, a arewacin Najeriya ko Najeriya baki ɗaya. Wannan gwamnatin ta mai girma shugaban kasa Bola Tinubu, a ƙarƙashin jagorancinsa mutane sun gamsu kuma sun tabbatar ana koyaushe ana samun sauƙin rayuwa a kowane ɓangare, kama da matsalar tsaro, matsalar abinci wacce ita ce tafi damu kowa a Najeriya, tsadar rayuwa. Kuma alhamdulillahi, duk inda ka je yanzu, duk abin da kake saya 10,000 a baya, insha Allah yanzu zaka iya samun sa 5,000, 4,000, kuma mun san ƙoƙarin gwamnatin tarayya ne. So wannan shi yasa muke da ƙarfin gwiwa cewa insha Allah al'umma za su sake bashi dama domin ya ci gaba da abin da yake yi.
Yanzu kai misali kana da ainihin kwarewa ko kaka daidai misali a ɓangaren tsaro ɗin nan, kai yanzu ka gamsu da irin hoɓɓasar da gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Tinubu take, musamman wajen samar da tsaro?
Mutane na sha faɗa irin wannan magana, shi sha'anin tsaro wato abu ne wanda yake kamar kurman abu ne, wanda yake waje yadda yake kallonsa daban kuma yadda yake daban.
Amma kai ka gamsu da matakan da ake cewa ana ɗauka?
A matsayina wanda na fahimci abin da shafi matsalar tsaro, na gamsu da matakan da ake ɗauka.
Ya misali, wani maki zaka bada, 100% ne ko kuwa dai 90 da kaza?
To ai ka san 100% sai Allah, sai Allah subhanahu wataala. 100% sai Allah, amma dai na tabbatar cewa ina ba wannan gwamnatin maki 97 zuwa da 8 ga harkar tsaro. A ƙarshe zan yi wani kira abin da ya shafi matsalar tsaro, musamman a ƙaramar hukuma ta Tangaza, a ƙarƙashin jagorancin mai girma ciyaman Isa Salihu Bashir Kalanjeni, da amincewarsa da kuma umarninsa. Muna jan kunne, muna kuma gargaɗi musamman ga 'yan siyasan mu na wannan ƙaramar hukuma, su guji ko su kiyayi ƙoƙarin idan an kama mai laifi kuma ga hujja a kansa, da wasu 'yan siyasa sukan yi amfani da damar da suke da domin kuɓutar da masu laifi. Wannan muna jan kunne karara, babu maganar siyasa, babu maganar jam'iyya a harkar tsaro. Wannan muna jan kunne musamman a wannan karamar hukuma, 'yan siyasar mu, duk wanda muka samu da ƙoƙarin kuɓutar da wani ɗan uwansa ko ɗansa ko yaron siyasarsa, matuƙar ya aikata abin da ya kamata a hukunta shi, to shi ma za mu tuhume shi da shi ma mai laifi ne. Ƙoƙarin kuɓutar da mai laifi mai laifi ne. Saboda sojojinmu da 'yan sanda da DSS in general, jami'an tsaron da suke aiki a wannan karamar hukumar mu, mun gamsu da yadda suke tafiyar da ayyukansu. Amma waɗansu 'yan siyasa sukan yi ƙoƙari ko yunƙurin amfani da damammakin da suke da shi domin kuɓutar da waɗansu masu laifi da suke da alaƙa da su, wanda muna kan bincike. Idan muka tattara duk ababen da muke da su na hujjoji akan irin wannan zarge-zargen da muke wa waɗansu, to za mu ɗauki mataki na kai korafi ga mai girma gwamna, domin mai girma gwamna kar a ɓata masa suna, shi ya ba da umarni, duk wanda ya laifi a bari doka ta aiki a kansa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.